Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah in ba damuwa, me zai hana rage miki hanya?
Ba zan hau ba. Ko za ka min dole in hau motarka?
Ha, ba zan miki dole ba. Dama na ga kin yi kalar mutunci ne kuma kin cancanta a taimaka miki, ba wai dan ba za ki iya ba. Kuma hakan ya nuna min cewa gaskiya da ganin ki mutuniyar kirki ce. Allah Ubangiji ya tsare ki daga sharrin zamani. Allah Ubangiji kuma ya kare ki daga sharrin 'yan iskan ƙawaye. Na barki lafiya.
Gaba zan hau ko baya?
Za ki iya hawa ko ina.
Ni wallahi bani da wajen zuwa. Kawai ne zan zagaye garin ne.
‘Yan mata a gari. Kin san da kika ƙi hawa motar nan me ya zo cikin raina?
Ka zaci ni matan aure ce ko?
Wallahi kamar kin sani.
Matan aure ce ni.
Mata aure?
Ƙwarai kuwa. Mijina yana gidan yari. Saura mai shekara 2.5 kafin ya fito.
To amma me mijinki aka kulle shi?
Damfara.
Damfara?
Ƙwarai kuwa.
To, amma baiwar Allah, ba ki wata shawara mana. Kin san fa ɗan damfara fa baya saduda. Za ta iya yiwuwa ma yanzu idan ya fito abin da zai yi yafi wannan. Me zai hana ki kashe aurenki?
Ni ba zan kashe aurena ba. Ina ƙaunarsa har yanzu. Zan jira shi. Kuma zan jure duk wani abin da zai faru in dai zan kasance a matsayin matarsa.
To ina zan sauke ki?
Yunwa nake ji.
Ina suke ne?
Ni wallahi ka daina min irin wannan kallon. Duk gaba ɗaya kana sa ina jin wani iri kamar.
Allah bai. Me kike so? Hajiya, me za ka?
Ice cream nake so, vanilla da strawberry.
Vanilla? Kin san me yasa nake kallon ki?
Eh?
Wallahi tausayi kawai kike bani.
Tausayi?
Ƙwarai kuwa.
No, vanilla.
Ni yogurt za ka kawo mu. Amma da Allah, me sunanki?
Hasina, kaifa?
Ni sunana Usman. Ina da mata kuma ni likita ne.
Kaga matarka ta ji daɗi. Ga mijinta a kusa da ita. Kullum ta shiga kicin ta ma girki, sabanin ni.
Na gode.
Ni kaɗai.
Gaskiya ne. To amma ke kanki zaman ki guri ɗaya bai cancanta ba, me zai hana ki koma gidanku?
A'a, ni ba zan koma gida ba, don a gida babu wanda ya san mijina ɗan damfara ne. Ban rasa komai ba, ban rasa abinci ba, ban rasa suturan sawa ba, sannan ban rasa kuɗin kashewa ba.
Ki ce komai ana miki.
Abokinsa ne Iliyasu. Amininsa ne. Kullum yana zuwa duk sati ya kawo min kuɗi. Kishi ne da shi, yana mugun sona. Shi ya kamata ya aure ni, amma na roke shi ya banni na auri abokinsa. Amma akwai wata rana da ya taɓa faɗa min cewa in ya gani da wani namiji ba Jafaru ba, rai ko zai ɓaci.
Haram yake in kayo cuta Haram yake in aka ma cuta, haram ne in ka yoƙe ta, haram ne in ka zalunta. Haram, haram.
Hasina.
Lafiya?
Ke me yasa ba kya jin magana ne? So nawa ina gaya miki?
Waye wani ne?
Kai kuma ka kama bakinka. In ba haka ba wannan zaman za a ƙarasa shi a police station. Zo ki wuce mu tafi.
Amma
Kai, gaskiya wannan shawarman ta yi daɗi. Ta burge ni wallahi.
Wai dan ma ba da kuɗin ki kika siya ba.
Kaka gaya min baka mana. In tambaye ka mana. Wai yaushe rabon ka kwana a waje?
Kwana a waje kuma?
Mhm.
Kin gane ba ni kwata-kwata ban saba kwana a waje ban ma taɓa yi ba in fact. Kin ga iyalina ma suna kira na bari ma.
Kar ka sake ka ɗaga wayan nan. Ka jira sai mun gama magana tukunna.
Halo?
Hello?
Sadiya kina matsa min fa.
Hello?
Ka kuskura ka sake saba umarninmu, to ka tabbatar da kafin mu rabu za ka sha baƙar wahala a hannunmu.
Keep quiet.
Hello?
Ka gani? Na ce kar ka ɗauki waya ka kika ji magana ta. Yanzu ka ja an zabga maka mari.
Haram yake in kayo cuta.
Me yake faruwa ne? Hello? Usman.
Ki bari sai mun gama magana da shi tukunan kafin ki yi magana da shi.
Ki bani mijina dan Allah, ina so zan yi magana da shi.
Dan yanzu mun samu mu yi garkuwa da shi. Ki kwantar da hankalinki ki sha rufaida mai sanyi don ki samu ƙwarin jiki. Kawai dai abin da za ki faɗa masa shine ya ba mu haɗin kai.
Sina, Sadiya fa bata da lafiya. Kuma yanzu haka ma ciki ne da ita, tsohon ciki. Ba kya tunanin komai zai iya faruwa da ita?
To ai shi yasa muka zaɓe ka. Kina saurara ta? Zan sake kiranki. But make sure ki sha rufaida mai sanyi ki samu kwanciyar hankali.